Barka da zuwa channel na Murta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Lauje a cikin Naɗi, kashi na huɗu. Sunansa Damana, kuma lokacin ya kai gyaran mota gareji. Ƙarfe nawa kike sauke abincin rana kullum? Barista Kasim ya watsa mata tasa tambaya. Ya danganta, sai dai yawancin lokuta nakan gama ƙarfe 1 saura zuwa 1 da 'yan mintoci. In kin gama, yaran ne suke zuwa su ɗiba da kansu, ko ke ce kike zuba masu? Aikina ne na dafa kuma na zuba masu, in ba sa kusa ma na kai musu inda suke. Daban-daban suke cin abincin ko tare? Kowa nasa yake ci, kamar yadda suka saba. Lokaci guda suke ci, ko kuma kowa yana da wani lokaci nasa zaunanne na cin abinci? Sukan ci lokaci guda ne bisa al'ada. Hajiya Sajida tana zaune tare da Mafa'ula da Aisha da Ibrahim bisa doguwar kujera suna kallon talabijin. Yaran sun yi jigum, ba su da kuzari. Ni kam yunwa nake ji, momi. Ibrahim ya dube ta ya faɗa yana sururu cewa. Ta dube su ɗaya bayan ɗaya ta yi murmushi. Ai shi yasa gaba ɗayan ku kuka risina, ba kwa wani hanzari. Na san dama duk yunwa ce ta ja. Da tuni kun dame ni da surutu. Na ce ta fasa muku indomi kafin abincin ya sauka, kun ce a'a. Ba sai ku yi ta jira ba? Tana kicin ai, ta kusa ƙarasawa. To momi, ita ma anti Dijen me yasa bata gama da wuri ba yau? Ba na faɗa maki gidansu ta je bata dawo da wuri ba, Mafa'ula? Ba da gangan ta yi ba ai. Ku yi haƙuri, yanzu za ta gama. Ta ci gaba da kallon abin da ake a cikin shantamemen talabijin ɗin. Dije tana ɗakinta tana karanta wani sabon littafin marubuciya Maimuna Idris Sani Beli. Ta katse ta tafi kicin dubo abincin da ta bari a wuta. Bayan ta je ta duba ta ga ya nuna, sai ta dawo falon. Ta tsaya daga baya tana kallon yaran da yunwar take damunsu tana murmushi. Aisha ce ta fara ganinta a cikinsu. Gaba ɗaya suke zaune sun yi jugun-jugum. Hajiya ko tana kallon wani shiri da ake koyar da girke-girken zamani da na gargajiya a tashar talabijin ta Arewa 24 da suke yi duk mako, mai taken Akushi da Rufi, wanda Rabi'atu Isa Gwadabe ta saba gabatarwa. Aisha ta tashi ta ruga da gudu ta riƙe hannun Dije, ta ɗaga kai ta dube ta ta ce, "Anti Dije, kin gama abincin?" "Na gama." Nan Mafa'ula da Ibrahim suka ranta a guje suka rirriƙe hannayenta. Mafa'ula ta dube ta ta ce, "Kin gama ko?" Dije ta ɗaga mata kai tana murmushi ta ce, "Na gama yanzu, ai suna nan suna ta damuwa wai yunwa. Kin ga shirin naki nake ta kallo ma, yau ya wuce ki." "Eh wallahi Hajiya, sai dai na gaba." Ta dubi yaran. "To mu je kicin na zuba wa kowa nasa ya ci." Suka ɗunguma ɗu suka yi kicin. Kicin ɗin da ya tsaru ƙwarai, an inganta shi da kayayyakin zamani, yana ɗauke da doguwar kanta da durowoyi daban-daban da suke ƙunshe da abubuwan girke-girke da na amfani. Bayan babban firijin da yake cike da nama da kayan abinci da na marmari da suke buƙatar sanyi. Ko da suka shiga kicin ɗin, Mafa'ula ta riga kowa ɗaukar wani faranti da irinsa ya fita daban da saura ta riƙe, wanda launi da tsarinsa sun bambanta da sauran farantan da suke cikin ma'adanarsu ta roba a jere. Aisha ko tana zuwa sai ta riƙe farantin hannun Mafa'ula ƙam, suka fara jaye-jaye da jayayya. Ta dubi Dije lokacin da take gauraya abincin ta ce, "Anti Dije, ki ce Anti Mafa'ula ta bani plate ɗina." Mafa'ula ta ce mata, "Ki ɗauki wani mana, dole sai a wannan plate ɗin zaki dinga cin abinci kullum? To ba nawa ba ne, ni kam ki sake min abuna." Aisha ta mata martani kamar za ta yi kuka. Lokacin hankalin Dije ya koma kansu, ta dube su tana ƙoƙarin buɗe kular da za ta adana abincin da zai rage bayan ta zuba wa kowa ta ce, "A'a Mafa'ula, ba ta abinta, kowa a gidan nan ya san nata ne, kuma a cikinsa take cin abinci kullum, ba ta ki ɗauki wani. Ga sunan da yawa, ba na son neman rigima." Mafa'ula ta saki farantin a hannun Aisha, ba don ranta ya so ba, sai don tsakani da Dije ta shiga, da ke suna jin maganarta. Sakamakon Hajiya ta hore su da hakan tun farko, ta ɗauki wani farantin daga cikin masu iri ɗayan nan. Daga nan kowa ya ɗauki nasa suka fita falo suka ci. Haka tsarin cin abincinsu yake koyaushe, in ji Dije. Lokaci ya yi, aka faɗa cikin wata irin murya mara daɗi. Ashe mummunan kurtun ɗan sandan da ke tsaye a bayansu yana lura da su ne ya yi maganar. "Ok, officer." Barista Kasim ya juya ya dube shi ya faɗa. "Ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu za mu tsaya tsayin daka wajen ganin mun baki kariyar da duk ta kamata a kotu." Barista Sa'adatu ta faɗa. "Mun ji daɗi da haɗin kai da bayanai masu amfani da kika bamu. Hakika za su mana amfani sosai.
In ji Barista Kasim a gaban wata haɗaɗɗiyar farar mota mai tsada wadda ƙarƙashinta yake dab da ƙasa suke tafiya a kan wasu tagwayen tituna da ake wa laƙabi da hanyar Murtala Muhammad a cikin birnin Tsulum na Bauchin Yakubu. Barista Sa'adatu ce yake jan motar, yayin da Barista Kasim yake gefenta yana zaman banza. Aiki ne fa a gabanmu ba wasa ba, Barista Sa'adatu ta faɗa, tana tuƙi ba tare da ta kalle shi ba. Ƙwarai kuwa da gaske, amma za mu yi nasara insha Allahu in muka yi aiki tuƙuru, bakin zaren kawai za mu nema mu kama mu ja, ya ba ta amsar yana mai kallonta. Ban hango wani dalili da zai sa ta aikata laifin ba, tunda ba a same ta da aikata shi bisa kuskure ko ganganci ba. Ta dube shi kaɗan ta mai da hankalinta ga tuƙi. Ba ma ita ba ce, muƙaddara ma ita ɗin ce, me yasa ta ware Aisha kaɗai daga cikin ‘'yan uwanta ta kashe? Don me yasa ba ta kashe su gaba ɗaya ko zaɓar wani a ciki ta kashe ba Aisha ba? Daga nan kawai zaki fahimci akwai tuggu cikin sha'anin, kuma an yi shi ne da wata manufa. Zancen ka dutse, don kuwa abincin tukunya ɗaya ma suka ci, kuma a lokaci guda suka ci, bambancin kawai kowa nasa ya ci daban, a filet daban. Sannan ita ma Dije ta ci irin abincin, kuma babu abin da ya same ta tare da sauran yaran. Me yasa Aisha ce kaɗai za ta mutu? Irin mutuwar da kumfa ke fita a bakinta da ke nuna ta ci poison. Ina kake ga za ta samu wani abu mai guba ta yi wasa da shi har ta kai bakinta, ko ta taɓa daga baya ta ci abinci da hannun babu wanki? Barista Sa'adatu take jawabin tana kallonsa lokaci-lokaci, ta ɗage kai saboda tuƙin da take yi. Ya yi shiru kaɗan yana nazari kafin ya dube ta da martani. Zai fi sauƙi ta ci gubar a abinci da ta samu gubar ko abu mai guba ta yi ta'ammali da shi. Kenan za a iya bata wani abinci ko abin sha a waje, ta ci ko ta sha ita kaɗai a bayan 'yan uwanta? Eh, it's very possible. Zai iya yiwuwa mana. Ba dole sai a gida ne za ta iya ci ba, a waje ma za ta iya samu. Ya kamata mu binciki abubuwan da Aisha ta yi ta'ammali da su daga tafiyarsu makaranta har dawowarsu a wannan ranar, in ji Barista Kasim. In tunaninka a waje Aisha ta ci gubar, me ya kai guntuwar takardar nan ta maganin ɓera ɗakin Dije? Ta zo ta da tambaya. Zai iya zama makirci, tunda babu guntun abincin da Aisha ta ci, ballantana a samu sinadarin maganin a ciki. In ma a cikin abincin da Dije ta bata ne, to yanzu dai ba wanda ya sani sai Allah, kuma na ji daɗin da hakan ta faru, domin da sun samu guntun abincin kuma aka samu da gubar da ta kashe Aisha a ciki, to da kawai Dije ce ta zuba, kuma zai iya wuya mu iya wanke ta. Amma yanzu abin da binciken 'yan sanda ya gano kawai, gubar da Aisha ta ci ita ce a jikin takardar da suka tsinta a ɗakin Dije. Jawabin Barista Kasim. To yanzu menene abin yi, barista? In ji Sa'adatu. Yanzu dai bincikenmu ne kaɗai zai warware mana komai, sannan mu yi ƙoƙarin gano inda Aisha ta ciyo gubar. Hakan zai taimaka mana matuƙa a kotu. Da shi kaɗai za mu iya wanke Dije, cewar Barista Kasim. Hirar tasu ta kawo su daidai wata mahaɗar tituna, Wunti Junction, inda wani jami'i mai jan riga da baƙin wando yake tsaye a tsakiya yana ba da umarnin wucewa da tsayawa bisa ƙa'ida da ƙwarewar aiki ta hanyar sarrafa hannayensa. Bayan ya ba da ɓangare biyu ne ya ba da ɓangaren da su barista suke, suka zarce suka nufi mahaɗa ta gaba, inda ko tsayuwa ba su yi ba jami'in wajen ya ba su hannu suka karya suka shiga titin 'yan doka suka ci gaba da tafiya. Alhaji Isa a ofishin DCP tare da shi suna fuskantar juna daidai misalin ƙarfe 12 na rana saura. Saboda muhimmancin kes ɗin nan a wajena da tsaya min a rai da ya yi, kusan zan ce tare da ni ake komai, saboda ni ma na wane kes ɗin ba ma shi ba, duk wani abin da ya shafe ka ya shafe ni kai tsaye, domin kai abokina ne na amana. Ko shekaran jiyan nan sai da na taka har ɗakin da yarinyar nan take tsare da kaina, na tattauna batutuwa sosai da ita, wanda in kes ɗin wani ne babu abin da zai kai ni ko da ya ci tira, sai dai na sa a yi komai ina daga nan. To amma ni kaina ban samu natsuwa ba, Alhaji, saboda damuwarka ta dame ni. Aisha ‘yata ce yadda take ‘yarka, ko jiya da daddare sai da na yi ta tuno Aisha a lokuta mabambanta da take zuwa hutu gidana, wanda hakan ya hana ni rintsawa a daren. Na taƙaice maka abin da baka sani ba, ta kai ga ko na fara barci wasu lokuta nakan farka saboda soyayya da shaƙuwar da take tsakanina da yarinyar nan. Na sani kuma na gode sosai tare da yabawa da irin gudunmawar da kake bani a rayuwata tun daga makaranta, DCP. Haba Alhaji, kai fa aboki ne da ba jami'a ce ta haɗa mu ba. Tun sakandare muke tare har muka zama mutane tare. Babu wani abin da ba zan iya maka ba in dai ina da dama, domin kai ma ka zame min dalili da sanadi da yawa a rayuwa. Yanzu ka ce yaushe za a shiga kotu? Ya tambayi DCP. Upper Monday, alright, Allah ya nuna mana ita. Tsaye Barista Kasim yake tare da Damana direba, Suna fuskantar juna a jikin wata jar mota daga jerin dalla-dallan motoci biyar da suke cikin rumfar ajiye motoci a yalwatacciyar harabar gidan Alhaji Isa. Sunana Barista Kasim, kuma ni ne lauyan da yake bincike akan mutuwar Aisha, sannan mai kare ta idan an je kotu. In za ka bani haɗin kai, zan so na yi maka wasu ‘yan tambayoyi. To, ina jin ka, in Allah ya sa na sani, zan baka amsa. In ji Damana da yake rarraba idanu na rashin sanin tambayar da za ta zo. Kai ne ka ɗauko Aisha da ‘yan uwanta biyu, wato Ibrahim da Mafa'ula, daga makaranta ranar Alhamis ɗin da ta mutu? Ya jefa masa tambayar ta ɗaya mafarin ƙirge. Eh, ni ne. Damana ya bashi amsar. Da wace mota ka ɗebo su? Damana ya juya ya taɓa jikin wannan motar da suke tsaye a jikinta. Wannan motar ce. Ya juyo ya ci gaba da kallon barista. A al'adarka, kakan sayi wani abinci ka bar shi a cikin mota har wani lokaci? Gaskiya bana haka, don ni ban damu da yawan ciye-ciye ba ma. Amsar da Damana ya bayar. Me da me kake ajiyewa a cikin mota da baka so wani ya yi amfani da shi? Ban gane ba. Ya nemi ƙarin haske daga barista. Barista Kasim ya yi murmushi ya sake cewa, Malam Damana, ina nufin kamar wanda baka son wani ya taɓa don wata illa ta sa. Bana amfani da irin kayan nan a mota. Ko ka ga wani daga cikin yaran da ka ɗauko yana cin wani abu ko wani abinci a hannunsa da bai fara ci ba, ko kuma dai kuka tsaya a hanya kuka sayi wani abincin? Tambayar barista a wani karo. Haɗe da tunani direban wucin gadi ya amsa masa da, gaskiya ko ɗaya, banda ita Aisha da na ga tana cin abinci da ya rage a kularta. Take wani abu ya shigo tunanin barista. Ka tabbata ka ganta tana cin wani abu daga cikin kularta? Ya tambayi Damana tabbacin maganar da ta kama hankalinsa fiye da kowace. Tabbas haka ne, ya amsa tare da jinjina kai da ke jaddada tabbaci. Wani irin abinci ne, kuma daga ina ta samo shi? Ya yi masa sabuwar tambayar da yake neman amsa. Gaskiya ban tantance wani irin abinci ba ne, saboda ban lura sosai ba. Ni ma na hange ta ne ta miro kawai tana ci, har tana yi wa sauran 'yan uwanta ta yi ba su ci ba. Amma dai na san bai wuce irin abincin da na karya da shi da safe kafin na ɗauke su zuwa makarantar ba, wanda su ba da shi suka karya ba, amma ina da tabbacin da shi suka tafi. Wane irin abinci ne wannan? Ya tambaye shi tare da kyakkyawan saurare. Dahuwar kuskus ne. Dahuwar kuskus? Barista ya maimaita jimlar haɗe da nazarinta. Kai ya aka yi kasan ba da shi suka karya ba, amma kake da tabbacin da shi suka tafi, bayan ka ce baka lura mai kaga tana ci ba? Wata tambayar da take da alaka da amsar Damana ta baya. Saboda na shiga falo da safe don na duba ko sun gama shiryawa mu tafi. A nan na ga suna karyawa ba su ƙarasa ba. A lokacin Dije ta fito ɗauke da kulolin abincinsu na makaranta, lunch box, har ta yi min tayi da irin abin da yake ciki, wanda shine wannan dahuwar kuskus ɗin da nake faɗa maka. To wani irin abinci ka samu Aisha suna karyawa da shi? Damana ya shigo falo ya tarar da Aisha da Mafa'ula da Ibrahim a kan kyakkyawan teburin cin abinci a babban falon gidan. Suna karyawa da dankalin Turawa, da kwai da shayi. A gefe guda ga manya-manyan gwangwanaye da babban biredi mai tsada. Da fara'a Damana ya dube su ya ce, "Ashe ku yanzu ma kuke karyawa?" Daidai lokacin yana tsaye a tsakiyar falon, Dije ta dawo ɗauke da kulolin abincin na makaranta, ta nufi inda yaran suke, tana magana da Damana cikin fara'a bayan ta gan shi. "Ah, Damana, ya baka shigo ka karya ba? Wai da so nake sai na kai su na dawo, saboda na ga kamar za su makara." Ya ba ta amsar fuskarsa wasai. Lokacin ta isa ta ajiye ƙananan kulolin akan teburin da yaran suke kai, ta jiyo tana kallon Damana cikin fara'a. "Sai gashi ka zo ba su ƙarasa ba kuma." "Wallahi kuwa, ina ta sauri ma ni kam," ya amsa faran-faran. "To ai sai ka zauna kai ma na kawo maka abin karin. Yau 'yan makaranta ne suka sa na dafa masu kuskus, wai da shi za su tafi. Ka san shi ne best food ɗin Aisha." "Ah, gaskiya ne. Ta iya zaɓe kuwa, don abinci ne mai daɗi kuma mai sauƙin dahuwa. Ko ni ma da zan same shi, ai ba zan kula komai yanzu ba." Yaran suna ci gaba da karyawa ta ɗanyi dariya ta ce, "To bari in sako maka mana, ai da akwai saura." "Ai kuwa na gode, kin min komai." Ya zayyana cikin jin daɗi. Dije ta wuce kicin, shi kuma ya nemi waje ya zauna, yana duban yaran da suka kusa kammalawa. "Bari ni ma na gyara ciki na kaɗan sai mu tafi ko?" Bayan ta kawo min naci, sai ya ɗauke su muka tafi. In ji Damana, direban wucin gadi. Da Aisha ta cinye sauran nata abincin a mota, su sauran ina kulolin abincinsu da sauran ciki yake? Barista Kasim ya tambaye shi. "Kular abincin kowa tana tare da shi, amma ban san ko nasu yayi saura ba, don ban ga suna ci ba." Barista ya yi shiru na ɗan wani gajeren lokaci, kana ya sake duban Damana. "Lokacin da kuka iso gida, Da ka sauke su ina ka nufa? Gyaran mota na tafi. Barista ya miƙa masa hannu suka gaisa. Na gode da lokaci da bayananka. In buƙatar sake ganinka ta kama, ina fatan za ka sake bani haɗin kai. Insha Allahu, cewar Damana. Barista ya nufi bakin ƙofar fita, inda ɗan tala mai gadi yake zaune a ƙofar ƙaramin ɗakinsa, yayin da Damana ya buɗe gaban motar nan wajen inji, ya fara duba lafiyar baƙin man cikin injin. Ɗan tala ya miƙe da ganin isowar barista wajensa. Ranka daɗe, sannu, kun gama? Eh, mun gama, saura mu gama da kai. Da ji ɗan tala ya razana ya ce, ko mai ɗan tala yake so ya ce? To, ni ma dai na so in ji mai zai ce, amma don jin mai zai ce, mu kasance da ku a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Ina matuƙar godiya sosai da kuke bani lokacinku, kuke ƙara min ƙarfin gwiwa a wannan YouTube channel nawa mai suna Mutta Jalingo. Ko mu huta lafiya.